Irin yadda tsohon sarkin Kano Mai Martaba Muhammadu Sanusi na biyu kan tsage ta kenan, ba tare da shakka ko tsoron ɗacin da faɗar gaskiyar za ta yi ga wasu ba, komai girman su ko ƙanƙantar su. Kuma wannan siffa ko ɗabi'ar tasa na daga cikin dalilan da suka sa ake masa kallon mai yawan takaddama a duk lokacin da ya furici. Tsohon sarkin, kamar yadda makusantansa ke cewa, yana da aƙidar nan ta in zaka faɗi faɗi gaskiya, ko mai taka ja maka ka biya, kamar yadda marigayi Sa'adu Zungur ke cewa a waƙarsa ta Gaskiya. Irin wannan tsagewar ce ta haɗa shi da mahukunta a lokacin da yake gwamnan Babban Bankin Najeriya, lokacin da ya wata bankaɗa ta zargin cewar mahukuntan sun wawure wasu biliyoyin daloli na kuɗin mai, har ta kai ga ba su sabunta masa shugabancin bankin ba.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Is it in fact true that if you go through the
Ilimin da ya tara da na addinin Musulunci da na boko da kuma hikima da balagar sarrafa harshe sun taimaka masa wajen yin magana gaba gadi a duk inda ya samu kansa a duniya. Sai dai saɓanin kallon da ake masa na mai yawan haddasa kace na ce, bayanan da ke fitowa na nuna cewa ya asasa abubuwa da dama da suka taimaka wajen inganta rayuwar al'umma a zamanin da yake kan gadon sarauta, musamman ma batun inganta rayuwar masu ilimin addinin Musulunci da Larabci ta yadda za a daina yi musu kallon jahilai don ba su da ilimin boko, da yaƙi da yi wa yara mata auren dole, da kuma hayayyafar 'ya'ya ba tare da kula da jin daɗi da kuma tarbiyyarsu ba. Malam Ibrahim Ado Kurawa masanin tarihi da harkokin sarauta ne a Kano.
Ya fito da cewa dole a yi ƙoƙarin yadda za a ba mai da ilimi ya zama ana karatu da harshen iyaye. Rashin ilimi, yadda ba mu tsayar da hakkin aure ba, duk wa'annan su suke ja mana talauci a arewa. Babu sarkin da ya ba wannan abun muhimmanci irinsa. Sai ya zo ya yi wani abu wanda yake ba wanda ya taɓa yinsa. Sai ya ce ya za a yi dokokinmu na zamantakewa ta iyali a mai da su a rubuce na Musulunci, wato abin da Turawa suke cewa Muslim family law.
Bayan gwagwarmayar da tsohon sarkin ya yi wajen sauya tunanin al'umma, Malam Ibrahim Ado Kurawa ya ce Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ɗaga martabar masarautar Kano ta hanyar kyautatawa majibanta sarauta da kuma fadar Kanan.
'Yan uwa da suka zama cewa an manta da su, ya ba su sarauta. Tun da aka yi gidan sarkin nan, Muhammadu Rumfa ya gina shi, babu wanda ya canja masa siffa kamar yadda sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu babu.
Wasu na suka wannan akan ya lalata abubuwa ne na tarihi, ya saka zamani a ciki.
To ai idan wanda suke wannan magana ma ba san abin da suke ba. Saboda duk wani gini a gidan sarki wannan ya fare shi. Da babu sauran malam ba da ba ne ya yi shi ba. Sarkin Kano Bello ya zo ya yi sauran Bello. Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya zo ya yi dogon gida, ya zo ya yi sauran Ingila. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko gashi nan shi ya fadan nan ta waje. Sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa, gashi nan akwai gine-ginen da shi ma ya yi a ciki. So kowa ya zo yana yin wani abu.
Su ma gajiyayyu sun samu rabonsu, in ji Malam Ado Kurawa.
A matsayinsa na sarki ana kakkawo masa abubuwa. To shi ba zai iya ajiye abubuwan nan ba, shinkafa ta zama dutse. Saboda haka kullum sai a rinka raba mutane sadaka. Kuma haka yake, ake dafa abinci a kai asibitoci, a kai gidan marayu. Duk wannan abubuwa yana yin su, amma bai yadda a gaya mutane.
Wata daga cikin irin waɗannan masu ƙaramin ƙarfi ta ce za su yi kewar irin wannan agajin da tsohon sarkin ke musu a kowace rana.
Abinci a gidansa, gari tsaki, garin cikin buhun ɗan leda da baka taɓa saya da kuɗin ka ba za ka samu, za ka ci, za ka sha, kuma wani ma zai zo jikin ka ya ci. Kuma sannan a zo a cire mana ya, dole ne mu kuka, dole ne mu kuka.
Mata ku ɗau turame yayi.
Ganin cewa tsohon sarkin Kanan, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya saba wa wasu al'adu da aka san sarakuna da su, irin na takaita magana da gujewa shiga sabgogi. Wasu kuma na ganin cewa samun mutum mai kamala irin tasa ya taimaka wajen ɗaga darajar masarautar Kano da buwayarta a gida da wajen Najeriya. Ibrahim Isa, sashen.